Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu aika da saƙo zuwa ga wani daga cikin waɗanda suke jingina kansu da ilimi, wanda ya fito ya yi maganganu game da 'yan fina-finan Hausa. A cewarsa, abin da 'yan fina-finan Hausa suke yi, na ɗaya dai suna ba 'yan wasan Hausa, 'yan tamthiliya haƙuri, sannan kuma ya ƙarfafe su da su je su ci gaba da yin abin da suke, kuma abin da suke yi sana'a ce. A taƙaice dai ya kafa hujjoji har guda uku. Hujja ta farko shine waɗannan fina-finai an daɗe ana yi, dama can tun can tun tuntuni ana yin fim a ƙasashe da dama ana yi. Hujjarsa ta farko kenan na halatta musu su je su ci gaba da yi. Hujja ta biyu, a cewarsa ƙaddara ne, Allah ne ya ƙaddara musu haka. Hujja ta uku, cewarsa sana'a ce. Waɗannan su ne dalilai ƙwaya uku da ya kawo a matsayin ƙwararan dalilai da yake halatta musu fina-finai, ba tare da ya kawo ta aya ko hadisi ko magana daga cikin maganganun magabata na ƙwarai ko malamai na zamani ba. Da farko za mu saurari zancensa da saƙon da ya aika musu, daga bisani sai mu yi ƙarin bayani tare da martani akan maganganun wannan bawan Allah.
Ina amfani da wannan dama ina baiwa 'yan tamsiliyan mu haƙuri. Wannan babbar magana ce. 'Yan tamsiliya, mun san aro aro, shekaru aro aro ana yin tamsiliya, shine drama. Drama iri-iri ana yi na kowane yarurruka a duniya, kowane kabila. Mu ba mu kalubalantan 'yan wasan drama ko Kannywood ko Kanikat ko Kanikat, ba ma kalubalantan ku, ba ma yin haka. A cikinku akwai mutanen kirki ƙwarai da gaske, masu addini, masu imani, masu taimakawa addini. Haka Allah ya kaddara muku, sana'a ce. Mu kiran da za mu yi a madadin wannan gidan talabijin, ku sake inganta mana wa'annan dramomi, ku karantar da yaranmu matasa harsunanmu da al'adunmu da ɗabi'anmu da addininmu. Ku musulmai ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, ‘yan uwanmu ne, a cikinmu kuka fita. Muna yi muku fatan alheri ga baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Inda ba daidai ba a gyara, don Allah a gyara, a gyara. Wannan shine saƙon na ƙarshe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina matuƙar godiya ga shugaban gidan wannan talabijin mai albarka, wato Al-Irshad, bisa jagorancin shugabanmu, jagoranmu, Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, da kuma sauran mukarraban wannan tafiya, da kuma daraktocinmu da sauran producer namu. Ina matuƙar godiya a munasaban da Allah ya haɗa mu yau a gasan karatun Alkur'ani mai girma kashi na 26, wanda yau an baza kolin karatun nan a babban birnin jiha na Damaturu, cibiyar mulki na jihar Yobe. Yau kuma gashi har an same ni a zaure na, mun yi amfani da this very important opportunity. Allah ya tasirantar da irin wa'annan karatu. Allah sa mu gama wannan taro na musabaka lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu daraja da lada na Alkur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To yan uwa masu kallo, kun saurari jawaban wannan bawan Allah kuma kun ji hujjojinsa, waɗanda kamar da muka faɗa har ya gama magana bai kawo aya ko hadisi ko maganganun magabata na ƙwarai ba. Babu wata hujja da ya dogara ita sama da cewa wannan abu an daɗe ana yi, dama can haka ake ana yi. Na biyu, al'ada a menene ma kaddara ne. Na uku, sana'a ne. Sannan ƙarshe ya kira da cewa a cire abin da ake na rashin kyautawa, a raya addini ko a raya al'adu. A taƙaice ya yi ikirari da cewa ana yin ɓanna. To amma a na tasa fikira da nasa tunanin a tsaftace a gyara. To abin da zan faɗi game da wannan bawan Allah shine, na ɗaya, hujjojin da ya kawo a matsayin dalilan da yake halatta masa fina-finai. Kamar da na faɗa, babu dalili na Ƙur'ani ko na sunna ko maganganun malamai. Wannan su ake cewa hujjoji daga kitabun ra'asi, hujjoji daga romanka. Kuma shi addinin musulunci ba na wani ba ne ba, ba wanda yake da hurumi da shi sai Allah da manzansa. Babu wanda zai iya cewa kaza ya halatta ko ya haramta sai wanda yake da madogara a littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun magabata na ƙwarai. Mu muna da ayar Alƙur'ani a fili da ta haramta waɗannan abubuwa. Na ɗaya, wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillah. Daga mutane akwai mai siyan yasasshen zance, lahwal hadithi, zance na wasa, dan ya bace daga hanyar Allah. Suka ce lamun din lamun ce ta al'aqiba wa sayrura. Ƙarshen al'amari wanda ya shagala da wato zance na wasa irin wannan, Allah ya madaukakin sarki ya ce zai bace daga hanyar Allah. Saboda da fina-finai Da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe gaba ɗaya an yi ittifaƙi al'ummar musulmai sun kishiyanci Alƙur'ani, wanda littafin Allah ne. Wanda Ƙur'ani yana daga cikin abubuwan da ake fassara hanyar Allah da shi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Akwai wanda ma suka fassara da Qur'ani, wasu suka fassara da musulunci. To duka Qur'ani, musulunci da duk wani abu da yake koma zuwa ga addinin Allah yana iya ɗaukar ma'anar hanyar Allah. To kiɗa da waƙa da raye-raye da abubuwa na wasa irin su drama suna cikin abubuwan da suke ainihin wato kautar da mutum daga hanyar Allah. Kamar da ya tabbata daga magabata na ƙwarai, Ibn Abbas, Abdullah dan Mas'ud da wasunsu sun fassara cewa hadda ma ta kai ga ɗaya cikin sahabbai, ina ji Abdullah dan Mas'ud ne, ya rantse da Allah ya ce kiɗa da waƙa ake nufi. Ya ce wallahi al-ghina, na rantse da Allah kiɗa da waƙa ake nufi. Magabata na ƙwarai sun haɗu su ijma'i akan haramcin kiɗa da waƙa, banda waɗanda suka shuzuzi da wasu 'yan hujjoji nasu waɗanda suke tafi haiba karɓaɓɓu ba. To fina-finan Hausa sun haɗa ɓannar kiɗa da waƙa, cakuɗa maza da mata, raye-raye, ƙarya da abubuwa marasa kyau. Sannan ya kamata mai wannan magana ya san cewa mafi yawan mutane da suke fita su caccaki fim, magana suke akan abubuwan da ake a masana'antar fina-finai na rashin kyautawa, lalata 'ya'yan mutane. Su da kansu 'yan fim ɗin an san waɗanda suka fito suka ce, kamar Naziru Sarkin Waƙa, ana lalata da mata kafin a saka su a fim. Addinin Musulunci ya hana cakuɗe ɗin tsakanin maza da mata, su kuma suna yi. Da kansu suke shaida cewa idan za a ɗaukar fim, za a cakuɗa maza da mata a mota ɗaya. Masaukin da za a sauke su guri guda za a sauke su gaba ɗaya su cakuɗa. Su da kansu sun san da wannan. Wancan mawaƙi da ya bayyana ɗan Jos mai suna J Town, manganin su a fili suke. Da kansa yake da awar cewa a cikin su akwai waɗanda suke mazinata. A cikin su akwai har da ma wanda ya tuhuma da cewa ana ya ce a wannan masana'anta tasu ana kaza, ana kaza, ana kaza. To kaga kyautuwa shi wannan malami in zai har zai magana irin wannan, to ya fito ya kawo dalilai da hujjoji. Na ɗaya ya ce fina-finan nan sun haɗa tsakanin alheri da sharri. Idan har zai yiwu yana da hujja, ya kawo dalilan da za su rinjayar da cewa alherin fim ya fi yawa. Abubuwan da ake a fim na alheri ya fi yawa, da haka sai a je a riƙa yi saboda alherin ya fi yawa, a gyara mara kyan. In har babu wannan, kuskuren shi ya fi yawa, ɓannar da take ciki ita ta fi yawa. Wannan muke so ya fito ya faɗa. In ya faɗi wannan, mutanen gari su za su yi masa hukunci da sauran 'yan fina-finai dukan su za su yi masa hukunci. Matuƙar kuwa jama'a sun haɗa kan cewa ɓannar da ke cikin fina-finai ta fi duk wani abu da za a kira da alheri a ciki yawa, domin kuwa duk abin da masu fina-finai za su yi, masu kallon su za su amfana da shi, mafi yawa baya wuce jin nishaɗi a rai. Saƙo da faɗakarwa da ake faɗi, wace irin faɗakarwa za su yi mana? Wani saƙo za su ba mu wanda littafin Allah bai ba mu ba, bai faɗakar da mu ba? Hadisan manzon Allah ba su wadatar da mu ba. Duk mutumin da Qur'ani da sunnar Manzon Allah ba su wadatar da shi a faɗakarwa ba, kada Allah sai ya faɗaku har abadan abada, babu abin da zai masa wa'azi. Qur'ani ba zai maka wa'azi ba. Shi yasa a waccan aya da Allah ya ambaci wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillahi, ai ya ce wa idza tutula alaihi ayatuna walla mustakbiran ka allam yasma'aha ka anna fi udhnayhi waqra. Idan ana karanta masa ayoyinmu, sai kaga ya juya yana mai girman kai kamar ma bai ji ba, kamar ka ce akwai tutoshi a kunnensa. Wannan ita ce ɗabi'ar mai jin kiɗa da waƙa, ita ce ɗabi'ar wanda ya shagalta da lahawal hadith, wato zancen wasa, hadith zance na wasa. Wanda ya shagalta da irin waɗannan abubuwan, zaka ga baya son jin karatun Qur'ani. In yana ji baya ratsa zuciyarsa yana kai masa sako. Za ga galibi baya samun buɗewar ƙirji da natsuwa sai da wannan kaɗe-kaɗe da wannan waƙe-waƙe. Zai kai matakin da zaka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba zai ɗauka ba, amma in ya ga an yi a fim sai ya ɗauka ya ce ya faɗa ku. To duk mutumin kwa da zaka ce masa Allah ya ce, Annabi ya ce, Qur'ani bai masa amfani ba, sai ya ga wani ɗan fim ya nuna abin nan ba mai kyau ba ne sannan zai kiyaya, ko kuma ya ga ɗan fim ya nuna abin mai kyau ne sannan zai, to ba shi da lada, domin bai koyi da manzon Allah ba, bai bi umarnin Allah da manzon Allah ba, ya bi umarnin ɗan fim ne. Bambanci tsakanin ɗan fim da malami kenan a faɗakarwa. Shi malami ca zai ma Allah ya haramta, Annabi ya haramta, nuna maka girman Allah ɗin. Shi kuma ɗan fim idan ya zo zai yi abu, zai yi wani abu ne nuna maka wayewa ne ka yi wani abu, ko rashin wayewa ne ka yi wani abu. To soyayyar mutum da ɗan fim ta sa ya je yake yin abin saboda yana yin wannan ɗan fim ɗin, wallahi ba shi da lada. Sai ka yi koyi da Annabi Muhammadu tukun. Bari in fito muku da abin yadda za ku fahimta. Da zai yiwu mu ɗauki gemu. Hadisai birjik ana cewa tsaye da gemu akwai lada. Ga hadisan nan birjik ana cewa manzon Allah mai yawan gemu ne, kathul lihiya, ba wanda yake da inkarin Annabi mai yawan gemu ne sallallahu alaihi wasallama. Duk musulmi sun haɗu, har ma wanda ba musulmin ba, ba a taɓa samun wanda ya musanta cewa Annabi mai yalwa gemu ba ne. Ga hadisai nan birjik Annabi ya ce ayi, sai wani ya je dinga jin hadisai Annabi yana kwaɗantawa a tsaye da gemu, a tsaye da gemu, ya ƙi yayi, sai da ya wani ɗan fim ya fito a fim da gemu, shi ma sai ya tsaida. Ta ina wannan zai samu lada? Da waye koyi? Da Annabi Muhammadu ko da ɗan fim? Da ɗan fim ya koyi. To da saboda haka daga cikin ɓannar fim Zai sa ka riƙa koyi da wani wanda ba Allah da manzansa ya nuna maka ba, ƙashin kansa ne yake ɗaukar abin a matsayin ci gaba yake yi, kai kuma ka je kai koyi da shi. To kaga yanzu buɗe ƙofar cewa wai faɗakarwa suke yi tare da ɓannar da take mafi rinjaye a ciki, don haka aje a ci gaba da yi, wata hanya ce da za a ƙara nisanta mutane da littafin Allah da sauraron wa'azi. Ana cikin wani yanayi yanzu da mutane suka lalace wadda kwata-kwata majalisan karatu ba sa son zama. A yanzu za ka je kai posting a Facebook ko a YouTube ko a Telegram ko a TikTok, ka sa malami yana wa'azi, ko da kuma malamin da ya fi kowa shahara ne, ba za ka ga mutane 'yan kaɗan suke bin sa. Amma kana jefo wani mawaƙi tsirara tsirara ko ta mawaƙiya tsirara tsirara ko wani ɗan fim, sai ga sama da mutum 20,000, 30, 50 sun kalla, saboda waccan hanyar Iblis ce. Kuma dama Allah ya ce me? Wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In kai biyayya ga mafi yawan ban ƙasa, kace kai mafi yawa zaka duba, to za su kautar da kai daga hanyar Allah. Duk inda Allah ya ambaci yawa, sai ambaci cewa hanyar yan wuta ce. Zai ce walakin na aktharan nasi la yaqilun, mafi yawan mutane ba su da hankali. Walakin na aktharan nasi la yafqahun, mafi yawan mutane ba sa fahimta. Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya imani da annabi Nuhu ne, ba wanda ya imani da shi sai yan kaɗan. Ka gani, an ce ma gaba ɗaya annabi Nuhu har ya gama wa'azi mutum 80 ne suka bi shi. Yanzu haka a duniya ka duba ka ga waye yake shan wahala? Musulmai, tare da musuluncin shine gaskiya. Suwa suka fi yawa, musulmai ko kafirai? Kafirai, tare da musuluncin shine gaskiya. To kaga kenan in yawa zaka duba, to zaka bata. Sannan aka ce ga wani gidan rawa ko gidan kallon bal, za ga mutane sun yi wata cika dankam, amma nan wajen ibada dai ba za su yi wannan cikan ba. Wannan zai kuɓutar da abin ya ce wancan ya fi kyau, shi yasa a'a, saboda hanyar wutar jahannama ce. Kuma dama manzon Allah ya ce me? Huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bi shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, abubuwa ne na ibada da tsoron Allah, wanda ɗabi'a ɗan adam zuciya za ta ji bata fiye so ba. Wa huffatin naru bil makarih, ita kuma wuta an kewaye ta da bi shahawat kai. Wa huffatin naru bi shahawat, ita kuma wuta an kewaye ta da abin da rai ke so. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, lokacin da Allah ya halicci aljanna, ya ni'imta ta, ya kyalanta ta, ya tare da duk abin da ya tare da a cikin ta, ya ce wa Jibrilu, je ka leƙa ka ga me yake cikin ta. Ya je leƙa, ya ce me ka gani? Ya ce ya Allah, na ga ni'ima, babu wanda zai ga aljanna nan ko ji labarin ta face ya shiga, ba abin da zai hana mutum ya abin da zai shiga. Aka ce to zo nan, je kai ka kallo ta. Ya je ya leƙa wuta, ita ma ya ga irin azabar da aka tanada da dukkan wani nau'i na wuta da garwashinta da bugudumu da kunamu da macizai da dukkan wani abu da yake tunkuro na azaba a wutar jahannama wanda Allah ya tanada da dukkan wani salo na azabtarwa. Sai ya tsorata, ya ce Allah, wannan wutar bayan da za a yi wani ya ji labari ya ganta ko labarin ta ya ji ma ya bari abin da zai shiga ciki. Sai aka zo aka samu abubuwan da rai baya so, sai aka lulluɓe aljanna da su. Aka samu abubuwan da rai baya so, abubuwan da rai yake so, aka lulluɓe wuta da su. Aka ce je ya ga aljanna. Ya je ya ƙara leƙa aljanna, sai tarar kafin ya shiga an lulluɓe aljanna da abin da rai baya so. Ya dawo wuta, ita kuma ya ga an lulluɓe ta da abin da rai yake so. Da Allah ya masa tambaya, me ka gani? Jibril ya ce ya na rantse da girman ka da buwayarka, ina gudun, ina jin tsoron wannan aljannar, wanda ya ji labarinta saboda waɗannan abubuwan da aka kewaye, ƙarshe zai yi asararta. Wannan wuta kuma saboda abubuwan sha'awa da aka kewaye, ina jin tsoron mutum ya zo ya shige ta ko da ya ji labarin abin da ke cikinta na azaba. Saboda can aljanna abin da rai baya so ne akan hanyar aljanna, saboda ai jarrabawa ce, saboda aljanna mai tsada ce, zaka shige ta ne a araha, sai an jarraba ka. Wuta kuma a tsiratar da kai daga wuta, shi ma ba za a tsiratar da kai a banza ba, sai an jarraba ka. Wanda ya ci jarrabawa, ya kiyaye abin da san zuciyarsa yake so, ya bi abin da Allah yake so, ko da ransa baya so, sai ya shiga aljanna. Wanda bai ci jarabawa ba, ya zaɓi son zuciyarsa, ya ƙyale abin da Allah yake so, to Allah zai haramta masa aljanna, ya ce ya tafi wuta. To kaga kenan yawan masu kallon fina-finai ko yawan mabiyansu ba zai kuɓutar da su ba. To saboda haka abin da muke faɗi, wannan malami ya kuskure cikin maganganunsa. Bari mu ɗauko hujjarsa ta farko na cewa dama haka ake yi. Wannan dama haka ake ɗin, to ai ba fim kaɗai ake dama ba, tuntuni kafin fim ai tuntuni tun fil azal ana yin karuwanci, ana gina gidajen giya. Gashi ko annabi ya ba mu labari a Banu Isra'ila, wani mutum ya fita zai yi sadaka kuɗi, sai ya ba wa mace. Gari ya waye aka riƙa cewa jiya an ba karuwa sadaka. Ya ƙara cewa to ai kwatan da karuwa na ba ban sani ba, bari in canja in yi. Ya ƙara fita da kuɗi zai ƙara ba da sadaka, sai ya ƙara ba wani mutum, bai san ɓarawo ba ne, ashe ɓarawo ne. Gari ya waye aka dinga ba da labari jiya an ba ɓarawo sadaka. Bai ji daɗin abin ba, amma kuma me ya sakamakon? Allah ya san hikimar da ta sa sadakarsa ta faɗa hannun karuwa da ɓarawo, wanda yana cikin wannan labarin. A shahid, abin da muke so mu kawo shine kasancewar dama can akwai karuwai, akwai ɓarayi.
Duka akwai su tun da aka halicci duniya ake samun na banza da na kirki. Saboda Allah ya alƙawarin cewa ma mafi yawan na banzan su suka fi yawa a wannan duniyar. Na kirkin 'yan kaɗan ne. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Mun halicci da yawa da mutane da aljanu don su zama makamashin wutar jahannama. To kaga kenan cewar ka dama can ana yin fim, wannan ba zai sa ya zama halal ba. Hatta shirka da Allah dama can ana yi. Ko sai da aka haife ka ka zo duniya aka fara shirka, dama can ana shirka. Tun daga lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ake samun mushrikai zamani bayan zamani, kuma har zuwa yau, kuma har zuwa tashin alkiyama. Saboda Allah ya kaddara cewa fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wasu na aljanna, wasu suna wutar sa'ir. Da aka kasancewa dama can ana yi, wannan ba zai kuɓutar da ainihin wannan sana'a ta wannan abu na fim ba. Kuma ma Allah ya ba mu labarin mushrikan Makka, in an zo aka kira su zuwa ga abin da Allah ya saukar, me suke cewa? Haka muka ga iyayenmu da kakanni suna yi. Duk mushrikai, duk abin da Annabi ya hane su, cewa hujjar su kawai dama haka iyayenmu suke yi, tunda haka iyayensu suke za su yi. Abinda kuma ransu bai goyi bayan ransu ba, za su ce ma wajen na alaihi aba'ana, ai ba mu ga iyayenmu suna yi ba. To haka kenan kafa hujja da cewa dama can ana yi yaudara ce a fili. Abu na biyu, cewa sa kaddara ce. Wannan hujja ce ta kadariya, ta ainihin wato jabariya. Muna da yan bid'a guda biyu, akwai jabariya, akwai kadariya. Su jabariya su ne masu cewa komai kaddara ne. In ka sha giya sai su ce kaddara ce kuma baka da alhaki, Allah ne ya sha ma. In kai zina za su ce Allah ne ya maka. Kaga sai suka jingina Allah miyagun ayyuka ba tare da sun sani ba, suka kafirta ta nan. Komai cewa suke kaddara ce, duk abin da mutum yayi daidai ne, kawai Allah ne ya masa. Su kuma kadariya su ne akasin haka. To yanzu akan jabariya muke magana. Daga cikin su akwai wanda ya sata a lokacin Sayyidina Umar dan Khattab, aka zo da shi. Za a yanke masa hannu, ya ce ya za ka yanke hannu? Ya za ku sa a yanke hannu? Kaddara ce fa ta sa ne satan nan. Sayyidina Umar ya ce mu ma kaddara ce ta sa za mu yanke maka hannu. Kaga an masa martani daidai da hankalinsa. Wani daga cikin su yana waƙa yana cewa alqahu maktufan thumma alqahu fil yammi maktufan thumma qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Ya tunkuɗa mutum, an tunkuɗa mutum da ya je ruwa da kafaɗa, an tunkuɗa shi cikin ruwa ya je da kafaɗa, kuma aka ce wai kada ya kuskure ya jike. Ma'ana yana so ya ce Allah ne yake tarsasa shi yake abin da yake yi. Kaga wannan kafirci ne zalla. Allah ya kaddara yiwuwar abu ne, zai iya yiwuwa a yi, zai iya yiwuwa a bari, mutum kuma shi zai zaɓi ya aikata. Abinda Allah bai kaddara zai yiwu ko ba yiwu ba, baka isa kai ba. Misali, baka isa ka tashi sama ba, saboda a kaddarar da Allah ya rubuta tashi sama baya cikin ɗabi'arka. Baka isa ka gani ta baya ba, kaga wannan kaddara ce ta zo da wannan. Amma Allah ne ya kaddara za ka gani ta gaba. Amma ka kalli halal da haram, wannan zaɓin ka ne. In ka so ka kalli abin da yake so, in ka so ka kalli abin da baya so. Misali, baka isa kai jima'i da abin da ba al'aura ba ne ba, baka isa ba. To amma ya halicci al'aura a jikinka, da ita zaka iya amfani, in ka so kai aure da ita, in ka so kai saban Allah da ita. Kaga wannan zaɓin ka ne. Amma halittar ɗabi'ar al'aura zama da ita ake yin wannan abin, Allah ne halicci hakan ba sa kaddarawarsa ne. Sai dai kuma in Allah ya so wata kaddara sai ta bujuro kuma sai sha makance wani abu da bai so ya faru ba, ko da mutum ya yi nufi. Wa ma tasha'una illa in yasha Allahu rabbul alamin. To saboda haka duk wanda zai zo ya kafa hujja da kaddara ya aikata abu, to za mu ce duk mushrikan Maka Allah ne kaddara musu bautar gumaka. Duk wani mai cewa Isa dan Allah ne, Allah ne ya kaddara masa. Duk wani mai zina, duk wani mai luwaɗi, duk wani mai shan giya, duk wani dan iska, shi ma Allah ne ya kaddara masa. Da haka wannan ba zai taba zama hujja ba, yaudara ce ta shedan. Ko Kirista ba zai karɓi wannan hujjar ba. Hujja ta uku, cewarsa sana'a ce. Cewarsa sana'a ce. Abinda za mu ce masa shine duk wani mai laifi da yake sana'a ta nema ta banza, shi ma kiran hanyar neman kuɗin sa yake sana'a. Barawo kallon hanyar da yake a matsayin sana'a. Karuwa da kake gani, karuwan nan da ta je ta kama ɗaki take lalacewa, kallo take a matsayin sana'a. Kallo take a matsayin sana'a. Mai luwaɗi je luwaɗi ya samu kuɗi, shi ma kallon sa yake a matsayin sana'a. Hatta Fir'auna abin da yake na kafirci, Allah ma da kansa ya kira abin da yake sana'a. Yace wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Kaga a nan Allah ya ce mun darkake abin da Fir'auna yake sana'anta shi da mutanensa. Kenan duk abin da mutum zai aikata sunansa sana'a. Da haka kiran fina-finai da kai da suna sana'a ba zai sa ya zama halal a wajen Allah ba, cewa su je su riƙe Allah ne kaddara musu sana'a ce. Wannan yaudara ce. Ko baka nuna musu ƙauna ba, ka fito ka nuna musu Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta saboda dalilai kaza da dalilai kaza, ana kaza ana kaza, ijma'in malamai ya zo da kaza, in aka yi kiyasi da kaza da kaza, kaza ya bayyana kaza ne. Ba kai musu wannan ba, sai kake ƙoƙari ka bi san zuciyarsu, ko dai saboda wani abu da kake sa rai a wajen su, ko kuma saboda karkata zuwa ga wani abu can daban. Abin da ya kamata malami na Allah yayi, in dai malami na Allah ne, to ya koma maganganun magabata na ƙwarai, ya ji me suka ce kan halaccin wani abu ko haramcin sa. Sannan ko da ba wasu dalilai, ka duba irin ɓannar da ake yi a cikin fina-finai, za ka ga ɓannar ita fa tafi yawa.
Lalacewar da samari da 'yan mata suke ta dalilin abubuwa da suke gani ana yi a cikin fina-finai, 'ya'yanmu ne, 'ya'yan musulmai ne, 'yan uwanmu. A matsayinka na wanda kai rawani na malinta, kamata ya ka zauna ka yi magana akan wannan ɓannar, ka yaƙe ta domin a gyara, ba ka buɗe ƙofar a ci gaba da yaɗa ita waccan ɓannar ba. Ko da ka ce kana so a tsaftace, su masu yin ba za su ji wannan shawarar taka ta tsaftace ba, zai wahala su ɗauka. Wannan ɓangaren shawarar ci gaba da fina-finan ita za su ɗauka su je su ci gaba da yi. Shi yasa na ga yanzu har wani a cikin su ya ɗauko ya sa a shafinsa. Abin mamaki, shi wannan shine fada yake cewa yana roƙon Allah ya zaɓa mai abin da ya fi alheri, yana kamar kokonto ne. To amma da ke abin son zuciya ne, duk malaman da suke ragargaza su soki fim bai ɗauko wa'azin su ya saka ba, amma wannan wa'azin da aka yi aka halatta musu haram sai ya ɗauko ya ɗora a cikin shafinsa. Kaga kenan ba zai daina ba, an ƙara angiza mai kan turuwa, an ƙara tunkuɗa shi ci gaba da abin da yake. Da haka ya kamata waɗanda suke kiran kansu da malamai su ji tsoron Allah. Wallahi duk abin da wani zai baka na duniya, duk wani yabo da zaka samu, wallahi bai kai yardar Allah ba. Kar ka sake dan wani ya yabe ka, ko dan neman yardar wani, ko dan wani abin duniya, ka yi abin da zaka je kabari, ka je ranar gobe alkiyama Allah ya tambaye ka me yasa ka yi fatawa akan kaza, me dalilin ka, ka zo kana kama kame. Ka tuna zaka mutu, duniya za ta ƙare. Kuma ƴaƴayen da suke gurɓacewa a wannan duniyar ake ganin cewa fina-finai suna taka rawa gani wajen lalacewarsu, ƴaƴan ƙabilar ka ne, in ma baka duba addinin ka ba, ƴaƴan ƙabilar ka ne. Saboda haka ya kamata duk wanda zai magana ya duba girman Allah kafin ya duba girman wani, ya tuna alaƙarsa da ubangijinsa da addininsa kafin ya duba alaƙarsa da waninsa. In ko kace da'iman yaban wani kake nema, to zaka samu yaban mutane, amma zaka rasa yaban Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. In baka ci sa'a ba ma, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya tana iya faɗa maka. To saboda haka babu wani dalili da zai sa wani ya fito ya yi magana irin wannan kuma mu yi shiru muna ji muna gani. Abin da zai iya yi mu yi shiru, ya kawo dalili a Qur'ani ko na sunna ko maganganun magabata. Iya dalilin Qur'ani da sunna zaka kawo sai mu gamsu da kai. Amma ka tafi kana kafa hujja da cewa dama can ana yi, kaddara ne, sana'a ce, duka waɗannan maganganu ne da ba za a yi shiru wani ya fake da malinta yi su ba, a yi shiru a sa masa ido, dole a yi masa martani. Amma in kana so a yi shiru, kawo dalilai na Qur'ani da sunna. In ka kawo, in mun gamsu sai mu shiru, in ba mu gamsu ba sai mu warware su mu baka amsa daidai da abin da magabata suka faɗi. Da haka muna nasiha ga su yan fim, kada su ruɗu da wannan fatawa da aka yi musu, su tuna da kabarin su, kar su duba duniyar su. Ita duniyar za ta kare, can kuma in ka je abin da ba zai kare ba ne. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka tuna da kabarinka, duk abin da ka samu sai an ma hisabi akai. Ka samu ne ta hanyar da Allah ya halatta ko ka samu ne ta hanyar da Allah ya haramta? Kai wa kanka hisabi akan hanyar da kake samun kuɗin, yaya kuke gudanar da abin, kuma ka tuna da kabarinka ranar tambaya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya shirya da al'ummar mu gaba ɗaya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.